Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To yau ma har yanzu dai muna cikin wannan littafin namu mai suna Wata Uwa, wadda Ummi Khalil ta wallafa. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Abba ya ce Allah ya bashi lafiya, yanzu ko za mu ɗora. A washe gari accident ɗin. Yayyen Khadija, Hafiz da Imam suka dawo daga makaranta. Khadija tana ganin su ta rungume su tana kuka. Hafiz yana lallashinta yana ba ta haƙuri. Tare suka shiga inda mahaifin nasu yake lokacin likita yana ciki. A hankali Sheikh Mahmud ya soma buɗe idanun shi. Khadija tana gani ta soma murna, ta rungume mahaifin nata tana kuka. Shi ma cikin dauriya yake shafa bayanta yana ɗan murmushi. Hafiz da Imam suka matso kusa da shi suka kama mishi hannu. Sheikh Mahmud ya ce, "Kun dawo? Ya karatu? Ai da kun yi zaman ku jikina da sauƙi." Hafiz ya ce, "Abba, dole mu dawo, hankalinmu ba zai kwanta ba. Allah ya baka lafiya." Sheikh Mahmud ya ce, "Amin. Allah ya yi muku albarka." Hafiz ya kai bakin shi daidai gashin shi ya mishi kiss. Dama sun saba, al'adar su ce haka. Kwana da biyu da faruwar accident ɗin, Abba ya shirya zuwa duba Sheikh Mahmud. Ya same shi jiki ya yi sauƙi don yana hira sosai da mutane. Haka masu Safir sun nuna kulawa ga Sheikh Mahmud. Ƙauna ce mai ƙarfi ta shiga tsakanin su Hafiz da Safir. Hafiz su suka ɗauko Abba daga airport. Sheikh Mahmud ya yi murnar ganin Abba a matsayin wanda ya zo duba shi. Ashe dama 'yan Najeriya suna da karamci? Sheikh Mahmud ya yi godiya sosai ga Abba. Don haka Sheikh Mahmud ya ce yana son ya yi magana da Abba, amma su Safir su ba shi guri. Gaba ɗayan suka fice, suka bar Sheikh Mahmud da Abba. Sheikh Mahmud ya ce ma Abba, "Ashe dama kana son Halima, wato mama kenan? Me yasa baka faɗa mata ba?" Kun san Balarabe bai ɓoye abin shi. Don haka ya ci gaba da cewa, wata rana zan shiga ɗakin su Safir, na ji Sam'an na cewa, Allah sarki, na so a ce Abba na ya auri mama saboda wasu dalilai. A lokacin Safir ya ce, wasu dalilai kuma Sam'an? Sam'an ya ce, ina son Abba ya auri mama, ko da a ce Umma na za ta gyara halayyarta, kuma Abba yana son mama. Sai dai ya yi nauyin baki, gashi Sheikh Mahmud wanda ya ɗauke mu tamkar yaran cikinsa ya riga Abba na son auren mama. Amma a hakan ma ya yi, Allah ya ba su zaman lafiya. Duk da bana jin Hausa, amma zuwan su Safir na koyi Hausa, don haka na gane abin da suke nufi. Don haka nake roƙonka, don Allah ma ka amince ka auri Malama Halima. Sannan ina son na ba Safir auren Khadija idan ka amince. Amma maganar ta zo mishi a bazata, don haka ya ce shi ya haƙura da auren mama, Allah ya ba shi lafiya su yi auren su. Sheikh Mahmud ya ce, kar ka yi haka, don yanzu zan kira ta a waya na yi mata bayani. Jiya mun yi waya da ita, kuma ta san duk abin da ake ciki, don haka nake so ka amince min kawai a ɗaura aurenku a nan ƙasa mai tsarki. Abba mamaki ya kama shi, to ko dama ita ma tana son shi, in har haka ne to dole ya ƙara gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala. An sallami Sheikh Mahmud daga asibiti. A gida ya sanar masu Safir abin da ke faruwa. Sam'an kam kasa ɓoye muryar shi yayi, haka ma Khadija ta ji daɗin abin da abban ta ya yanke, sai dai shi Safir damuwar shi ɗaya. Samha wacce tun bai san meye so ba take ta faman ɗawainiya da san shi. Gashi bai isa ya sanar mata cewa ya fasa ba. Sam'an ya san damuwar Safir, don haka Sam'an ya sanar ma Abba komai tsakanin Samha da Safir. Sheikh Mahmud ya ce, wannan ai ba matsala ba ce, matuƙar zai iya riƙe mata biyu da adalci, domin addinin Musulunci cewa ya yi a fara da biyu. Abban Sam'an ya ce haka ne, insha Allah idan sun koma gida zai je ya nema ma Safir auren Samha. Bayan an ɗaura auren Abba da Mama a nan Saudiya, Umma bata san wainar da ake toyawa ba, don haka Abba bai sanar mata ba. Ya bari kawai sai ya dawo ya sanar mata abin da yake tafiya. Abba murna kamar zai yi yaya, burin shi ya cika. Wannan shine matar mutum kabarin shi. Ko da Abba ya dawo Najeriya, da manyan tsadaddun gwalagwalan shi ya dawo, guda biyu na faɗan kishiya. Tunda ya dawo gida yake ta faman murna, bakin shi ya ƙi rufuwa tsaban murna. Umma ta fahimci hakan, don haka ta ce, "Wai Alhaji, lafiya? Naga kana ta murna kamar wani sabon ango." Abba dama irin tsayayyun mazan nan ne wanda ba sa iya ɓoye-ɓoye, ya ce, "Ai dama angon ne." Umma ta yi murmushi ta ce, "Ango na ba?" Ya ce, "Ba haka ba, ba haka ne ba, uwar gida sarautar mata." Umma ta ce, "Ban gane ba fa." Alhaji ya ce, "Mu je daga ciki, zan baki labarin yadda abin ya faru." Umma ta ji ƙirjinta na bugawa, ta bi shi kawai a baya, suka nufi stairs nata. Abba ya umarce ta ta zauna su yi magana. Ta zauna tana mai kallon shi cikin ido, kamar baƙon ganinta. Abba ya soma yi mata nasiha tare da miƙa mata ɗan kunne da abun wuya da sarƙar da awarwaro, wanda za su yi kimanin naira miliyan 1.5. Umma tana karɓa da murna tana cewa, Abba ya ce, "Eh, naki ne na faɗar kishiya." Umma bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba, awarwaron suka zube. Cikin masifa ta soma faɗin, "Wallahi baka isa ba, aure zaka yi to wallahi sai dai in bayan raina." Abba ya yi murmushi irin na manyan maza ya ce, "Da ranki ma aka yi, an riga an ɗaura aurena da kishiyarki, shi yasa na kawo miki abin faɗan kishiya." Umma ta soma ɗure-ɗuren ashar, ta inda take fita ba ta take shiga ba ta nan take fita ba. Abba ya bar ta a wajen har ya isa bakin ƙofa zai fita, ta bi shi da gudu ta janyo shi a ƙufule. Ya juyo ya kama ta ya zaunar da ita, ta wani fashe da kuka. Abba ya ce, "Ki yi haƙuri, aikin gama ya gama." Ta ce, "An shirya mana kisa da ban taɓa tunanin za ka munafurce ni ba, Alhaji, sabida haka ka bani takardana." Abba rasa yanda zai yi da ita ya yi. Can Abba ya nisa ya ce, "Ai ke ɗin ni da ke mutu ka raba." Umma ta ce, "Shi ne aka munafurce ni? Ban taɓa zaton za ka yi min haka ba, don haka ka sawwaƙe min kawai." Abba ya ce, "Ban taɓa aure ba don in yi saki ba, don haka ba zan sake ki ba." Ya fice abin shi. Umma hankalinta ya tashi, ta ma rasa me yake yi mata daɗi kwata-kwata. Ɗakinta ta nufa, ta ɗauki waya ta kira Lami ƙawarta, ta sanar mata abin da yake faruwa. Lami dangin sheɗan kenan, don haka ta ce, "Ba zan ce komai ba, amma zan zo in same ki yau ɗin nan." Lami ta shirya cikin shirinta na marasa mutunci, dama ba mutuncin gare ta ba. Makullin motarta ta ɗauka, mai gadi yana ganin ta ya buɗe mata gate, ta fice sai gidan aminiyar ta Umma. A falonta ta same ta duk ta birkice kamar ba Umma ba 'yar gayu. Lami da Shola suka shigo daidai lokacin Shola ta dawo daga makaranta. Shola ganin Umma nata a hargitse, ta je ta durƙusa a gabanta tana tambayar ta lafiya. Me aka yi mata? Lami ta ce, "In banda munafuncin mahaifinku, aure bai sanar mata ba, shi yasa kika ganta a haka." Shola cikin ɓacin rai ta kalli Lami ta ce, "Mahaifinmu ba munafiki ba ne, don haka kar ki sake danganta shi da munafiki." Lami ta ce, "Ka ji mara kunyar yarinya." Shola ta ce, "Umma, da gaske Abba ya ƙara aure?" Umma ta ɗaga mata kai alamar eh. Shola ta ce, "Kan uba, to wallahi za a yi kare jini biri jini. Ko ma wace ce Abba ya aura, sai ya sallame ta ko ta halin ƙaƙa wallahi." Lami ta ce, "Idan kin shirya kina da kuɗi, ki zo mu je gurin wani sabon malami. Aikin shi sha yanzu magani yanzu." Umma ta ce, "Na gaji da kashe kuɗina akan malamai, duk abin da nake gudu ya riga ya faru." Lami ta ce, "Ba ki son a ɗauki mataki kenan. Kawai idan kina da kuɗi ki zo mu je." Umma ta ce, "Zuwa yaushe?" Lami ta ce, "Gobe mana, idan Allah ya kai mu." Umma ta ce, "Allah ya kai mu." Bayan sun gama maganar, Umma ta kira 'ya'yanta, Shafa ta kira, ta fara kira ta sanar mata. Shafa ta ce, "Umma, ko ma wace ce? Wallahi zaman gidanmu sai ya gagare ta. Wai ma wace shegiyar ce?" Umma ta ce, "Ni ma ban sani ba, dan bai faɗa min ko wace ce ba." Shafa ta ce, "Zan shigo gidan gobe." Umma ta ce, "Allah ya kai mu." Tana kashe wayar Shafa ta kira Shamsiya ta sanar mata. Shamsiya ta ce, "Allah sarki." Ta ce, "Abba ya yi sunna kenan. Allah ya bashi ikon adalci a tsakaninsu." Shafa ta ce, "Dama na san abin da zaki ce kenan, mara zuciya. Ke kwata-kwata baki san ciwon da ke damun ki ba." Shamsiya ta ce, "Abin da Abba ya yi ba fa haramun ba ne a musulunci." Shafa ta ce, "Dala malama, rufe mun baki." Ta kashe wayarta. Daidai lokacin kiran Umma ya shigo wayar. Shamsiya ta ɗauka da bismillah. Umma cikin kuka take sanar ma Shamsiya abin da ya faru.
Shamsiya ta soma da yi mata nasiha. Umma ta yi saurin dakatar da ita akan ba ta son jin maganar da za ta yi mata. Shamsiya ta yi shiru, Umma ta kashe wayar. Shamsiya ta ce, Allah ka daidaita ummanmu. Mama tun da ta san aurenta da Abba ne, don haka ta duƙufa da addu'ar neman zaman lafiya da matar shi. Na ita ko kaɗan ba ta son fitina. Kiran Abba ne ya shigo wayar mama. Mama ta ɗaga wayar da sallama. Abba ya ɗan yi murmushi ya ce, Assalamu alaikum, ranki ya daɗe. Mama ta amsa da alaikum assalam. An wuni lafiya? Abba ya amsa kamar wani saurayi ɗan shekara 18. Abin har so ya ba mama dariya. Sun sha hirarsu sosai a tsakaninsu kafin suka yi sallama. Hassan da Hussein ne sun dawo daga school. Mama ta ce, kun dawo? Hassan ya ce, mun dawo mama. Mama ta ce, to ya karatu? Hussein ya ce, karatu ba daɗi, sai mun haɗa da addu'a. Mama ta ce, to Allah ya taimaka. Washe gari Lami ta zo suka nufi wajen bokansu. Sun koyi sa'a yana kan wani aiki ne, na haka ya dakatar da su akan su tsaya a tsaye kar su zauna. Haka suka jira shi a tsaye kusan minti 30 kafin ya kammala abin da yake yi. Ya kalle su rai a ɓace ya ce, ku zauna da ƙarfinku. Duk suka zauna ƙasa warwas. Boka ya kalli Umma da kyau, ya ƙara ɗaura fuska. Take yake ya ce, aikinku babu nasara ko kaɗan, domin kuwa aljanina ya gano min matsalar da ke tafe da ku. Don haka ku je bani yadda na iya, matuƙar kuka ce za ku takura akan wannan matar wacce babu komai a zuciyarta sai mahalicci, to za ku shiga uku. Sabida haka ba zan iya ba. Lami ta ce, tashi mu je. Umma ta tashi jiki ba ƙwari. Don haka tun a hanya Lami take ta tunanin yadda za su yi su kwance auren da aka ɗaura. Lami ta tambayi Umma ko ta san waye matar da Abba ya aura. Umma ta ce Abba bai sanar da ita gaskiya ba. Lami ta ce, to shikenan, abin da nake so da ke shine ki samu ki lallaɓa Alhaji ya faɗa miki matar da inda take zama, sai ki bar min komai a hannuna. Umma ta ce, babu damuwa, zan yi ƙoƙarin na san matar da kuma inda take zaune. Sai a lokacin Umma ta tuna da danginta, don haka ta fara tunanin ko dai har da su aka haɗa baki aka ci mata ci amanarta. Abin da bata sani ba shine ko mahaifiyar Abba bata san da ɗaurin auren ba sai yau da ya je yake sanar mata. Mahaifiyar Abba ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba, don dama ba ta jin daɗin Umma ko kaɗan. Bayan sun dawo daga kauce hanyar su, Umma ta soma tunanin yadda za ta samu duk wani information akan matar, don haka ta saukar da kai. Jira kawai take ya dawo ta samu labari. Shiru shiru ba Abba har dare, don haka ta yanke hukuncin kiran wayar shi. Abba tun da ya fito daga gurin mahaifiyar shi ya nufi Bauchi na ganin amaryar shi. Bata yi zato ba, ta ji sallaman mutum, don haka ta nufi ɗakinta da sauri ta ɗauki hijab ta sanya. Ya sake yin sallama, ta amsa mishi. Zinat ta fito da plate da ta gama cin abinci kenan, tana ganin sa ce, la Abba, sannu da zuwa. Abba ya ce, sannu 'yar albarka, ya makaranta? Zinat ta amsa da lafiya alhamdulillah. Abba ya ce, Allah ya taimaka, da fatan kina ƙoƙari. Zinat ta ce, alhamdulillah Abba. Shiru mama bata fito ba, don haka Zinat ta ce, bari in kira maka mama, maybe tana ciki tana sallah ne. Abba ya ji sanda mama ta amsa, ko dai kunyar shi take ji ta kasa fitowa. Zinat ta samu mama wacce take tsaye kamar an dasa ta, sai tunani take ta yaya za ta kalli Abba a matsayin miji, ita duk kunyar shi take ji. Zinat ta ce, mama, Abba yana jiran ki a falo. Mama ta ce, gani nan zuwa. Zinat tana fita mama ta bi bayanta. Gaba ɗaya mama ta kasa iya haɗa ido da Abba. Abba ya lura da haka, don haka ya wayance ya ce, dama na zo gaishe ku ne tare da tambayar ko da akwai abin da kuke buƙata. Mama ta ce, mun gode da gaisuwa, a halin yanzu ba mu buƙatar komai. Abba ya ce, okay. Wani fom ya bata na banki ya ce ta cike, yana son kafin ya koma ya buɗe mata account. Mama ta karɓa ta cika. Zinat ta shigo mishi da abinci. Zinat kan murna take da Abba ya zama mijin mamanta. Ko da zai tafi suka yi sallama akan zai dawo next week. Mama ta ce, Allah ya kai mu. Bata tashi a wajen ba har sai da ya fice. Ko da ya koma Abuja bai bi ta kan Umma ba, ya ci gaba da harkar shi. Umma abin ya bata haushi, don haka ta nufi ɗakin shi. A falon shi ta same shi yana danne-danne laptop, ko sallama babu, don haka shi ma bai tanka mata ba. Umma ta nemi guri ta zauna ta ce, Alhaji, wajen ka na zo.
To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.